Wata sabuwar turka-turka ta kunno kai a jihar Kaduna kan sahihancin mallakar harabar filin motsa jiki da atisaye wanda aka fi sani da Kaduna Club, wanda ke daura da daɗaɗɗen hotel a jihar Kaduna, Hamdala Hotel, da ke lamba 18 kan titin Muhammadu Buhari a jihar. Wannan rikita-rikita ta biyo bayan sayar da filin ta karkatacciyar hanya da kumbiya-kumbiyar wasu daga cikin mambobin kwamitin amintattu na Kaduna Club ɗin da ke da daɗaɗɗen tarihi. A halin da ake ciki, ƙaramar magana ta zama babba, don tuni an fara fitar da zane-zane, har ma an fara aikin gine-gine a harabar. Sai dai masu sahihancin mallakar filin suna gefe, ba san inda aka dosa ba. A saboda haka ne ma suka ruga kotu a uzurce don neman kotu ta bi musu kadi. Injiniya Mahmud Sale, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar na Kaduna Club, kuma yana ɗaya daga cikin wanda suka shigar da ƙara.
Amma akwai wasu mutane da suka yaudari members ɗin club, tun da mutanen club yawancinmu ba mu da ilimin shari'a da ya shafi law. So sai aka samu wasu cikin lauyoyin kaman sun yaudari members ne na club. Da aka yaudari members na club, suka samu muka yi meeting, aka yi yaudara dai har aka zo aka ce to za a sayar masa. Amma ga wannan dokan, doka bata yarda club ta ɗauki filinta ta sayar ba. Me sunan wannan law ɗin nan ne? CAMA, Companies and Allied Matters Act. Club, ko da club za ta mutu ne, za a naɗe da abin nan nata, to dukiyanta akwai yanda za a yi, za a ba charity ne, za a ba charity ne, ba wai club ba ta da ikon ta sayar da filinta ma gaba ɗaya.
Ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙungiyar na Kaduna Club, Ibrahim Bawa Baso, ya ce yana fatan gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, ya shiga maganar.
Suna da shekara da shekaru a wurin nan, wai a ce dare guda ko gwamnati, former gwamnati da za ta anshi guri ɓangare wani daga cikin ɓangaren, sai da ta zauna da mutanen nan ta yi musu magana inda aka gina Shoprite yanzu. Ko ita da za ta ansa, sai da ta zauna da members da officials na gurin nan, ta ce muna son wannan gurin domin mu yi Shoprite mai sauransu.
Wayannan su ba su zauna ba ne?
Wannan ne?
Wannan yanzu.
Ba wanda ya zauna da su. Akwai wani hanyoyi da suka dinga bi wanda in Allah ya so ya yarda, mai girma gwamnan Kaduna na yanzu, in Allah ya so ya yarda, ina da yaƙini duk da aka yi amfani da poster nashi a gurin da bai dace ba a wurin nan domin a nuna mana cewar yana da sanayya da wannan gurin, in Allah ya so ya yarda, mai girma gwamna na yanzu na san ba zai wasa ba.
Yanzu me kuke buƙata ne?
Bukatar mu shine a maida mu bayan Allah gurin su, domin a dokance a kama kamar yadda shi bawan Allah na wanda suke cikin case ɗin ya faɗa. A dokance bai kamata a ce haka nan an anshe guri haka an wuce ba, ba tare da an maida ma wannan mutanen wurin su ba.
Duk da dai ba mu sami damar tattauna da lauyoyin duka ɓangarorin guda biyu ba, amma dai an ɗage sauraron shari'ar zuwa makon ƙarshe na watan gobe na Yuni. Harabar Kaduna Club da ta kwashe sama da shekaru 50 tana da mambobin ciki har da tsohon shugaban ƙasa Janar Ibrahim Badamasi Babangida mai ritaya, da marigayi Janar Sani Abacha, da marigayi Janar Hassan Usman Katsina da sauransu. Hausawa na cewa idan an yi ciwo an warke, baya baiwa mutuwa haushi. Daga jihar Kaduna, Shaib Abdullahi, Demokuraɗiyya TV.